To sai ya faɗo ɓangare na uku, ya ce mutunci. Rannan sai Allah haɗa mu da Profesa Yahuza Bello, VC na Jami'an Bayero. Sai nake gaya masa lalata fa ta yawa a cikin social media. Ya kamata a ce Jami'an Bayero ta shirya wani faɗakarwa a kan hatsarin watsa labaran ƙarya, fake news, da irin ɓarnar da suke yi a cikin al'umma. Kuma dama Musulunci ya hana yaɗa labaran ƙarya. Saboda ma illan labarin ƙarya, malamai suka ƙirƙiri wani ilimi sunansa mustalahul hadith. Wannan ilimin an ƙirƙiro shi ne domin a kare yi wa Allah da manzansa ƙarya. Yadda ake mun ƙarya, a yi maka ƙarya, Allah ma ana maka ƙarya. A ce ya halatta bai halatta ba, a ce ya haramta bai haramta ba. Annabi ma ana masa ƙarya. To ya za a kare yi wa Allah da annabi ƙarya da yaɗuwar ƙarya cin al'umma? Aka ƙirƙiri wannan ilimin. Ya amince, muka shirya da masallacinmu da Jami'an Bayero, aka haɗu aka shirya wannan bita wanda wasu gani a WhatsApp, a Facebook, an sassana a kafafen yaɗa labarai. An gayyaci ƙwararrun malamai da masana, sun zo sun gabatar da takardu a gurin. An faɗakar da al'umma, an nuna musu hatsarin ka ƙirƙiri labari na ƙarya ba a yi ba wanda zai shafi mutuncin wani ka yaɗa. Kuma an faɗi yadda ake neman haƙƙi a Musulunci ga wanda ya maka sharri ko ya maka ƙarya ko ya maka ƙage. Kuma a cikin Suratun Nur Allah ya saukar da ayoyi guda 10 lokacin da aka wa Nana Aisha mata Annabi ƙarya, aka tuhume ta da zina da wani sahabi Safwan. Sannan Allah ya faɗi cewa duk mutumin da ya zo da labari wanda yake taɓa mutuncin wani ya kasa kawo shaidu, to za a yi masa abu uku. Za a yi masa bulala 80, za a mai da shi fasiki, sannan za a daina karɓar, za a daina bashi duk wani mukami a cikin gwamnati. Ya ce wane yana zina, ba hujja. Wane yana luwaɗi, ba hujja. Wane kaza ne, ya kasa kawo hujja. To sai a ce kawo hujja. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda. Wanda ya ce wane yayi kaza ya kasa kawo shaidu, musamman tuhuma da zina ko luwaɗi ko maɗigo ko waye, ya kasa kawo hujja, to Allah ya ce ai masa bulala 80 kuma fasiki ne. Me ma'anan fasiki? Ba zai ba da aure ba, ba zai zama waliyin yarsa ba, ba zai wa mutane limanci ba a wata mazhaba, ba zai tsaya ya ba da shaida a kotu ba, za a nemi shaidarsa ba, in ya ga wata ba za a karɓa ba. Ta ce shi ne fa wanda ya taɓa yi wa wani sharrin na aka ba bulala 80. Ce a shi ne, ya ce kai rabu da shi, ƙarya yake, bai ga watan ba ma. Ko aka ce shi ya zo yake neman auren aka ce wa to na mutumin nan da aka taɓa masa bulala 80 yana mutu, kai rabu da shi, ba zan ba shi ba. Ko aka zo aka ce waye kai, ce ni ne waliyinta. Waliyin wa? Wannan kai zaka ba da ita? Eh. Kai ne wa? Ce kai na fasa auren. Ma'ana a nisanta mutane masu cin mutuncin mutane, masu shiga haƙƙin mutane, su yi musu sharri, su yi musu ƙage, su ƙirƙiri labaran ƙarya su yaɗa. Musamman yanzu da Allah ya kawo mana social media ɗin nan, sai ga mutum ya shiga ɗaki ya ƙera labari ba a yi ba, ba a ma yi kamarsa ba, sai ya ɗauko yaɗa. Ko ya kawo labarin da zai kawo tashin hankali, sai a yi mutuwa a wani guri, sai mutum ya zo ya ce a Kano aka ko akan hanyar Zaria. Ko ya ɗauko wani ana yaƙi a wani guri, ya ɗauko hoton wani ma hoton ya fi shekara 5 da faruwa, ya zo ya saka shi a shafinsa ya ce ya faru. Ashe da mun bi shawarwarin nan na manzo Allah da an zauna lafiya, da an daina ƙage. Kuma duk wanda ya maka ƙage, kai shi shari'a ta nema ma haƙƙinka, ya zo ya tabbatar da abin ko ya je ƙaryata kansa. Sannan in kai wa mutum ƙage, kai masa sharri, ka ɓata masa suna, aka ce ka kawo hujja, ka rasa hujja kuma abin ya yaɗu, sai a ce ka je ka ƙaryata kanka. To matsalar shine ko ka ƙaryata kanka kuma mutane ba za su yaɗa ƙaryata kan naka yadda za su yaɗa labarin farko ba, saboda sharri ya fi saurin yaɗuwa, ya fi saurin shiga cikin jama'a.